Shari'arka kashi na huɗu. Gaba ɗaya Anun zugi ya fara mata sosai. Inda gaba ɗaya David ya ruɗe tare da faɗin, "Let's go and see the doctor." Kayanta ya ɗauka inda ya fara saka mata hankali har ya gama saka mata. Haka suka fita suka dukansu har da Aisha cikin daren, inda suka nufi asibiti a cikin Ɓarnawa. Babu kowa titi domin dare ya tsala. Wajen ƙarfe 2n dare wani abu. Ko da suka isa hospital sun daɗe suna horn, mai gadi ya zo ya buɗe musu gate ɗin suka shiga. Inda suka shiga ciki, amma sai dai an yi rashin sa'a. Doctor baya nan, sai gobe zai zo da safe. Sai dai nurses, inda suka mata allurar rage zafi domin ta rage jin raɗaɗin da take ji. David ganin halin da Afra ke ciki ya sa suka kira doctor, ko nawa ne he will pay. Nurse ɗin suka fara kiran doctor ɗin amma bai ɗauka ba. Ta kalli David tare da faɗinsa, bai ɗauka ba. Tsaki David ya ja tare da kallon Afra ya ce, "Sorry baby." Afra kallon shi take cikin mamaki domin a yanzu hannun ya fara lafawa. Saboda allura da aka mata na rage zafin ya fara ragewa. Ganin irin yadda ya ruɗe ya sa gaba ɗaya yake ba ta mamaki. Sai ka ce ya daɗe da saninta. Ɗaura hannun shi ya yi a kan kafaɗanta. Shi ne ya dawo da ita daga duniyar tunanin da ta faɗa, wanda ta ɗago suka haɗa ido. Gaba ɗaya tausayinta take gani cikin ƙwayar idon David. Lokaci ɗaya ta lumshe ido. A hankali ya fara furta, "Sorry dear. Ko mu je wani hospital ne?" Kai ta girgiza tare da buɗe daran-daran idanunta tana kallon shi ta ce, "Mu zauna a nan, hannun ya rage zafi."